Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Rawanin Tsiya, kashi na 27, na marubuciya Fadila Wan. Washe gari Hanifa dai tun da ta farka daga bacci a yau jikinta yake a sanyaye, ba don wani abu ba sai don assignment ɗin da Sadiq ya bata na ta yi ma 'yan uwan shi girki. Ta sani cewar salon wulaƙanci ne kawai yake fama da shi. Sadiq baya taɓa rasa damarsa na ya wulaƙanta ta, a yau ga shi a gaban mutane yake so ya yi mata. Ta yaya ma za ta haɗa abinci idan har tana so ta guji wulaƙancin shi, to amma ta yaya za ta dafa abincin bayan ba ta iya ba? Yau ma kafin ya tafi ofis sai da ya zauna ya jira ta kawo mishi breakfast. A yau ɗin kuwa dankali da ƙwai da plantain ya sa ta soya mishi. Hanifa dai da dankalin da plantain ɗin tare ta soya su, haka ta kwashe dankalin bai soyu ba yayin da plantain ɗin ta yi baƙi ƙirin kamar kullum da ta kawo mishi kuwa sai da ya mata gori ya wulaƙanta ta son ran shi, sannan ya tura mata gabanta ya tilasta mata ta ci, sannan ya tashi ya tafiyarsa. Abu uku ke ba ta mamaki. Na ɗaya, a duk lokacin da ya tilasta mata cin abincin baya tsayawa ya tabbatar ta cinye ke tashi ya yi tafiyarsa. Bayan ya san cewar idan ya tafi za ta iya zubarwa kamar yadda take yi ɗin. Abu na biyu shine ta kula tunda take dafa mashi abinci bai taɓa ɗanɗanawa ba balle ya ci. Tana mamaki idan har ya san ba ci zai yi ba, me zai sa ya dage a kan sai ta dafa? Sannan kuma a ina yake cin abinci tunda baya ci a gidan? Daga ƙarshe ta kula duk lokacin da ta shiga sashen shi don gyarawa tana tarar da komai an yi oda. Tana tarar da komai a gyare a tsaftace, amma duk da haka sai ya tilasta ta ƙara bi ta gyara. Hakan kuwa bai hana idan ya dawo ya ƙirƙiro wani aikin ba. Abin da ta sani dai shine ta gaji da abubuwan da yake yi mata, kuma ba za ta iya ci gaba da zama a matsayin 'yar aikin gidan shi ba. Haka ba za ta iya jure kalolin wulaƙancin da Sadiq yake yi mata ba. Ya kamata ta nemi hanyar da za ta bar gidan, to amma kuma wace hanya za ta bi bayan Papa ya ce kar ta kuskura ta yi sanadiyyar mutuwar aurenta? Hanifa dai kamar kullum a gajiye ta gama aikin gidan a yau, wanda sai kusan ƙarfe 4 na yamma ta gama. Kamar kullum kuwa chocolate da bread ta sha, dama su ne abincinta. Straight ɗakinta ta nufa ta yi wanka ta ɗauro alwala. Bayan ta shirya cikin ƙananan kayanta sai ta nufi wajen da aka keɓe don yin sallah, ta ɗauki hijabinta ta sanya ta kabbarta sallah. Bayan ta idar ne na ga ta kwanta a kan sallayar. Hanifa dai ko minti 10 ba ta yi ba bacci mai nauyi ya sace ta. Babu shakka ta gaji ne ga kuma rashin cin abincin kirki. Masu sauraro, ina nan a zaune a gefe tun ina sa ran Hanifa ta farka don ta shiga kicin ta dafa ma baƙin nata abinci, har na gaji da jira ni ma baccin ya sace ni. A taƙaice dai ba ni na farka ba sai da na ji ana kiran sallah. Ina farkawa na ga Hanifa ma ta farka firgigit yayin da take addu'ar tashi daga bacci. Miƙewa ta yi da sauri a ruɗe yayin da ta kalli agogo daga ƙarfe 6:42, babu shakka sallar magariba ce ake kira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da na ji ta faɗa kenan yayin da ta ɗora hannu a kai. Na shiga uku, me na yaka? Yanzu me zan dafa? Ta ya zan dafa abin da zan dafa? Idan ya dawo ya tarar ban dafa komai ba fa? Wasu hawaye ne suka fara gangarowa daga idanuwanta yayin da ta dinga safa da marwa a cikin ɗakin. Ni da nake tsaye ban taɓa ganin tashin hankali ya bayyana a fuskar Hanifa ba kamar na yau. Ni kam a zuciyata na ce lallai 'yan tim ɗin Hanifa, Faisal da Yazid sun yi muku lalata. Babu shakka Sadiq zai samu irin abin da yake so, wato dama ne ya wulaƙanta Hanifa.
Yanzu fi sabilillahi ya Hanifa za ta yi? Ku ba ta shawara na wajen Hanifa. Wajen ƙarfe 8:30 ne suka shigo gidan, shi dai Sadiq dawowan shi kenan tun safe. Ya tsaya ya sallar isha'i a masallaci inda suka haɗu da 'yan uwan nashi, shine suka ƙaraso gidan tare. Faisal ne na ji yana faɗin, ai kuwa sweetheart ta gayyace ni dinner, na ba ta haƙuri a kan zan zo cin girkin amaryarmu. Sadiq wanda yake murmushi ya ce, ai da ka sani ka je ka ci nata, don kuwa ba lallai ka sami yadda kake so ba a nan ɗin. Yazid cike da mamaki ya ce, wai kai me haka, me kake ta damun mutane da cewar ba ta iya girki ba, to wai ya kake yi? Na dai san babu masu dafa abinci a gidan, sannan kai ma ba ka iya ba, to me kuke ci? Sadiq yana dariya ya ce, za ka gano abin da muke ci. Yazid ya ce okay. Direct sashin shi suka nufa inda suka zazzauna a babban falon shi. Faisal ya ce, gaskiya ina son wannan gidan, ka yi mana wayo wallahi. Sadiq wanda yake murmushi ya ce, na yi muku wayo ko kun yi min wayo? Ko da kuka gina manyan gidaje gari gari guda fa. Kai kuma da ka gina mai gidan ƙasa fa. Na tabbata gidanka fa ya fi kyau. Yazid ya faɗa yana harare shi. Sadiq yana dariya ya ce, to bro, na gode, ni bari in je in yi wanka in zo. To sarkin tsafta, Faisal ya faɗa yayin da ya ɗauki remote ya kunna TV. Yazid ne ya fashe da dariya yayin da Sadiq ya girgiza kai ya wuce ɗakin shi. Sadiq ne ya fito sanye cikin ƙananan kaya, wandon joga da polo t-shirt, yayin da kyau ya yi kyau sosai, gashin kan shi da na fuskar shi sai ƙyalli suke yi yayin da yake ta baza ƙamshi. Faisal wanda ya kalle shi ne ya ce, ango Hanifa, har ka fito? Ka ga yadda ka yi kyau kuwa? Na tabbata Hanifa ta tabbatar ta riƙe ka da kyau. Sai ta riƙe ka da kyau yadda kar 'yan mata su yi mata ɓarna. Sadiq ya harare shi ya ce, kai kan baka rabuwa da tsokana. Ban san yadda za ku zauna da ƙanwata ba. Yazid wanda yake dariya ya ce, amma fa mutumina ka yi kyau. Wai fa haka honeymoon a Najeriya kenan. To idan kuma ƙasar waje kuka fita sai ya kenan? Ni na ma kasa yadda wai kun ƙi zuwa honeymoon ɗinku. Eh, mun sani cewar ka ce ba auren soyayya ba ne, amma kuma ai da kamar yadda muke gani a gidan Nana da kuma sauran abubuwa cewar gaba ɗayan ku kun faɗa soyayya. Don Allah ka ɗauke ta wata ƙasar mana ku je cin amurci, Faisal ya faɗa. Sadiq wanda ya ɓata rai ne ya ce, da Allah ku bar maganan nan, mu je ku yi dinner. Ban gane mu yi dinner ba, banda kai, Yazid wanda ya miƙe ya tambaya. Faisal ma wanda ya miƙe tsaye ya ce, baiwar Allah ni fa za ta sha wahala kafin ta gyara mana kai na tabbata. Mutum ga ka kamar waye, sannan haifaffen ƙasar Amerika amma kuma ba ƙauye. Yazid ne ya fashe da dariya yayin da Sadiq ya ƙara ɓata rai. Sadiq ne ya shigo dining room ɗin da cousins ɗin shi suna biye da shi. Gani ne fuskar shi ta nuna tsananin mamaki yayin da ya ɗan dakata. Hanifa ce sanye cikin dogon hijabi har ƙasa mai hannu yayin da take ƙoƙarin shirya warmers ɗin da suke kan tebul ɗin. Ta yi masifar kyau kamar wata balarabiya. Karo na farko da Sadiq ya ganta sanye cikin hijabi. Motsinsu ne ya sanya ta jiyo cike da fara'arta ta ce, sannunku da zuwa. Yazid ne ya ce, sannu amarya, ya gida, ya gajiyar hidima da mu kuma. Tana murmushi ta ce, alhamdulillah. Su kam tuni sun samu kujeru sun zauna abinsu yayin da suka bar Sadiq a tsaye nesa da su. Faisal ya ce, amarya, abinci haka da yawa, lallai kan mun wahalar da ke. Ta ce, a'a ba dai, babu wani wahala, ta faɗa yayin da take satar kallon Sadiq wanda yake kallon ta cikin ɗaurewar kai. Tambayar da ya shiga kan shi yanzu, ta yaya Hanifa ta dafa abinci? Ta yaya ta dafa abinci da yawa haka? Cikin ƙwarin gwiwa yake ga ta nan, cikin ƙwarin gwiwa kuma take kallon mutane, ta yaya?
Baby ya ofis, ta faɗa tare da ƙarasowa wajen shi ta ba shi runguma ta gefe. Ta san cewar zan janyo mata ta san hakan zai janyo mata wani irin abu a jikinta, amma kuma ta daure. Sadiq wanda yake kallon 'yan uwan nashi da suka sa mishi idanuwa ne, na ga yayi ɗan murmushi sannan ya ce lafiya ƙalau. Ya janye ta daga jikin shi ya ci gaba da faɗin me kika dafa ne, yayin da ya wuce ta ya nufi ɗaya daga cikin kujerun dining ya zauna. Hanifa wacce ta san cewar ya jawo shin abin da ta yi mishi ta yi murmushi. Ta yi murmushi ita ma ta sani sarai ya yi warning ɗinta akan irin wannan ɗin, amma kuma so take ta fusata shi ko ma yaya ne ya jawo shi ya furta mata saki ba tare da ya san ma ya yi ba, don kuwa ta gaji da zaman gidan shi. Ƙarasowa ta yi ta buɗe wata woma ta ke gaban shi ta ce akwai fried rice, ga coconut rice, ga kuma pepper chicken da kuma liver sauce, gaba ɗaya ga dai su nan. What? Sadiq wanda ya zama kansa ya ɗaure ya faɗa. Me take faɗa ne? Na ga ya kalli woma ɗin da ta buɗe. Sai ga wani lafiyayyen fried rice, sannan kuma haka ta dinga buɗewa yana ganin dukkanin abin da take lissafawa. Cikin mamaki ƙamshi na abincin gaba ɗaya ya san ƙamshin abincin. A ina ya san ƙamshin wannan abincin kuwa? To fa. Faisal da Yazid suka kalli juna suna murmushi yayin da na ji Faisal ya ce, ni dai zan ci coconut rice. Hanifa ce ta janyo filet za ta zuba mashi yayin da ya sauri ya ce wuta abinki matar yaya, bari za mu zuba da kanmu, ke dai ki ji da bebinki kawai. Haka dai suka janyo filet suka fara zuzzubawa, shi dai Yazid fried rice ɗin da ya zuba da kuma farfesun kifi. Hanifa wacce take kallon Sadiq shi ma ita yake kallo cike da tambayoyi da mamaki a idanuwan shi. Ta sani cewar dole ya tuhume ta kamar wacce ta yi laifin kisa, amma hakan bai dame ta ba. In dai ta tsallake kunyar 'yan uwan shi da kalar wulaƙancin da zai yi mata a gabansu ba ta da matsala. Baby me za ka ci? Ta tambaye shi yayin da ta matso dab da shi wanda har hijabinta yana taɓa shi. Wannan shine karo na farko da Sadiq ya yi ƙoƙarin cin abincin Hanifa, shi ma ɗin saboda yana so ya tabbatar da zargin shi. Farfesun kawai ya yi, ya faɗa kai tsaye. Hanifa janyo wani kyakkyawan kwano ta yi ta sa mishi farfesun sannan ta tura gaban shi. Tana shirin barin wajen ne idanuwanta suka kai bisa gashin kanshi yayin da na ga ta kasa ɗauke su. Gashin Sadiq irin gashin nan ne da idan ka samu dama za ka ji daɗin wasa da shi. Ta tuno tun tana ƙarama har da girmanta haka take sa fafanta a gaba ta yi ta birkita mishi gashi tana wasa da shi da sunan tana yi mishi kitso. Hanifa tana jin daɗin hakan sosai da sosai. A yanzu da take kallon na Sadiq sosai babu abin da ta ji tana so irin ta taɓa. Ji ta ma kamar idan bata taɓa ba za ta yi missing ɗin wani muhimmin abu a rayuwarta. Ni da nake tsaye a gefe ba ankara ba sai kawai na ga ta ɗora hannunta bisa gashin kanshi ta ɗan birkita a hankali. Wani sanyi ne ya ratsa ta yayin da ta ji kamar ta ci gaba. Sadiq wanda hannuwa Hanifa suka yi mishi wasu iri gaba ɗaya shi ma ya kasa motsi. Ya kuma kasa hana ta akan abin da ta yi, sam ya kasa magana. Abin da ya sani shine zai ci ƙaniyarta anjima, ita kanta ta sani, amma kuma hakan ya fi ƙarfin control ɗinta, ba za ta iya ƙi ba. Faisal wanda ya kula da abin da yake faruwa ne ya taɓa Yazid tare da mishi sigina. Gani na yi suna murmushi. Mutumin gaba ɗaya ana mai danna a gashinsa. Mutumin massage ake so a yi maka a kan ne? Faisal ya tambaya cike da tsokana. Hanifa na ga duk ta bi ta ruɗe gaba ɗaya ta manta cewar su Yazid suna dining room ɗin. Me take yi yanzu haka?
Baby, wani abu na gani a kanka fa shi ne na cire maka, ta faɗa a sanyaye. Faisal da Yazid ne suka fashe da dariya yayin da Yazid ya ce, ki kwantar da hankalinki Hanifa, ai ba ki yi laifi ba, kar ki damu kin ji. Bayan haka ma bebin naki ya ji daɗin hakan. Sadiq wanda ya rintse idanuwan shi ya buɗe ne na ga ya janyo gorar ruwa ya buɗe murfin ya fara sha. Ya kasa yadda wai Hanifa za ta raina mishi wayo ta ce wai ta ga abu a kan shi ne take cirewa. Gaskiya matar yaya, wannan abincin naki ya yi daɗi sosai, mun gode sosai. Hanifa wadda take murmushi ta ce ni ma na gode sosai. A daidai lokacin ne Sadiq ya kai spoon na farfesun bakin shi. Da sauri na ga ya kalla Hanifa wacce take tsaye tana kusa da shi. Masu sauraro, yanayin kallon da ya yana cewar ya gano inda ta samo abincin kenan. Ni kam na ce dandan dandan dandan. Yazid ya ce muna godiya, Allah ya kawo zuri'a ɗayyiba. Zuciyarta ce ta buga dalilin jin wannan addu'a da Yazid ya aiko da sauri ta ce sai da safen ku, sannan ta juya ta fita daga dining room ɗin. Ko kafin su Yazid su amsa tuni ta fice. Dariya suke yi mata yayin da suka ga Sadiq ya ture filet ɗin shi rai a ɓace. Mutumi na lafiya? Faisal ya tambaye shi. Kar dai ka ce mana abincin bai yi maka daɗi ba, don kuwa na rantse maka da Allah matarka ta iya abinci, Yazid ya faɗa. Faisal wanda yake hararar Sadiq ne ya ce na tabbata ka yi sa'ar yarinyar tana son ka. Ka duba ka ga yadda ta kasa controlling ɗin kanta a gabanmu, gaskiya fa ta kayi sa'a. Yana wani kamar abin da ya faru bai taɓa shi ba. Kalli fa mu cousins ɗin shi ne kuma manyan abokanka, ka daina jin kunyan mu mana. Shi fa aure dama haka yake, idan aka yi shi ko babu soyayya za ka ga zama tare yau da kullum soyayya tana shigowa a hankali, Yazid ya faɗa. Sadiq ne ya miƙe da sauri ya ce da Allah ku dakata, ba na son wannan maganar, idan kun gama ina falo na. Ban gane ba har ka ƙoshi, Faisal ya faɗa ya ce dama ba na jin yunwa. Suna kallon shi cike da mamaki har ya fita ya bar sa a nan. Wai me yake damun wannan gayan ne? Mutum kamar wani mai aljanu, Yazid ya faɗa cike da mamaki. Zaune yake a falon shi wajen ƙarfe 10 riƙe da wayar shi wadda ya sa speaker phone. Dawowar shi kenan daga rakiyar 'yan uwan nashi wanda suke ta mishi tsiya akan yadda yake treating Hanifa yayin da suke ta bashi shawara akan ya kamata fa ya tarairaye ta hannu biyu kamar yadda take mai. Gaba ɗaya Sadiq ya kakara ya sallame su ya huta, in ba haka ba ba su san irin ƙiyayyar da ke tsakanin shi da Hanifa ba, ba za su yi mai waɗannan maganganun ba. A wannan lokacin ma so yake gaya musu amma kuma ya yi tunanin ba za su iya rufe bakinsu ba idan ya gaya musu me a tsakaninsu. Gwanda ya ƙyale kuma ba zai iya ƙyale su Big Daddy su san abin da yake faruwa ba. Yana dawowa ne ya ɗauki wayar shi ya kira inda ya san Hanifa ta samu abincin da ta gabatar musu, wato Cilantro Hotel. Mai karatu ba wani abu ya sa ya gano wannan ɗin ba, asali dai kun sani cewar Sadiq baya cin abinci a gida, don haka da safe idan ya je ofis daga Cilantro breakfast ɗin shi yake zuwa, haka lunch ɗin shi ma, dinner kuwa da kanshi yake zuwa ya yi a can ɗin kafin ya shigo gida. Wannan kenan.
Ta wayar ake gaya mai eh gaba ɗaya wannan kayan da aka kawo duka daga nan aka kawo su, kuma ta biya 87,800. Za mu iya aiko ma kwafi na slip ɗin ma ka gani. Ya ce no Dennis, shi kenan kawai, ina son tabbatar ne, thank you. Bayan ya kashe wayar ne na ga ya miƙe tsaye ya nufi sashenta. Ni kam na ce to fa dole fa za a yi bidiri. To yan nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, kwana lafiya.